Wannan link ɗin namu da muka turo, ka shiga, in ka shiga cikin bidiyon za ga ya buɗe maka in kai playing ɗinsa ke. To idan ya playing zai fara tafiya, zai fara tafiya, to za ga an nuna maka subscribe da jan rubutu. To sai ka danna wannan subscribe ɗin, za ga ya canja kala ya koma baƙi, shine alamar kai wannan subscribe ɗin. To idan ka danna subscribe ya canja, to sai ka danna, za ka ga ƙararrawa kuma sai ka sa all ƙararrawa, sai ka danna ta. Sannan sai ka koma kan bidiyon, za ka ga like, sai ka danna. Wannan zai taimaka maka wajen ganin bidiyon mu kai tsaye lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu mai albarka. Kuma
Barkanku da kasancewa da mu, ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun karatukanmu kai tsaye duk lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba.
وظننت أنا أني بذلك خست عنا فوجدت أني خاسر فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حال.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. A cikin karatun da muke na Sharhu Jawami'ul Akhbar, wannan shine darasinmu na 58 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ba a manta ba, a jiya mun gama hadisi na asani wal 20, hadisi na 22, wanda ya mana magana akan alma'u tahurun la yunajjisuhu shay'un. Ruwa asalinsa mai tsarki ne, ba abin da yake mai da shi a najasa, sai dai ƙa'idojin da aka kawo cewa sai dai abin da ya rinjayi launinsa, shine kalarsa ko ɗanɗanonsa, ko kuma abin da yake na warinsa ko ƙanshinsa. In dai ba wannan ba, asalin ruwa yana da tsarki. To insha Allahu a yau za mu shiga hadisi al-hadisu thalis wal 20, hadisi na 23. An Abi Qatada radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fil hirrati, a cikin abin da ya shafi ɓangaren mage. Bayan an tambaye shi cewa hadisai sun nuna cewa kare yana da najasa, musamman bakinsa idan ya yi lallage ɗin nan, aka ce za a wanke abin da ya lallage, kwanan da ya lallage a ciki guda sau bakwai, ha a cakuɗa da ƙasa na farko, wata ruwaya ta takwas ɗin. To da aka tambaye shi akan mage, sai yake cewa inna ha laysat bi najisin, inna ha min ad-dawafina alaikum wa tawafat. Rawahu Malik wa Ahmad wa Ahlus Sunan al-arba. Yake cewa hakika ita ba najasa bace, ita mage kadai ta kasance ne daga cikin masu kewaye ku, masu dawafi a gare ku, ta shiga nan ta fita nan, daga cikin mana matansu da maza, ya zamto muzuru kenan da ita magen, suna kewaye cikin mutane ana rayuwa da su. To wannan ba ta da najasa, saboda sauƙi na musulunci. Da ta zamto tana da najasa, da abubuwa da yawa an shiga cikin haraj da ƙunci. To sai aka ce inna halaysat bi najisin, haƙiƙa ita mage ba najasa bace, ko da ta taɓa wani abu, ta shafi wani abu, bakinta ya taɓa wani abu, wannan ba najasa ba ne. An ƙaddara ta a cikinku, Allah ya sa za ta yi rayuwa a cikinku. Summa awrada al-musannif rahimahullah hadha al-hadis, su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil hirra. Sannan mawallafin wannan littafi ya kawo wannan hadisi wanda aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam akan ita magen, sai ya ce inna laysat bi najisin, innaha min at-tawafina alaikum wa tawafat. Su'ila anil hirra An tambaye shi akan ita mage a wannan hadisi. Wal hiratu min al haywan al ma'ruf, ita kuma mage tana daga cikin dabbobi wanda suke sanannu, kowa ya riga ya santa. Allah ya sanya ta daga cikin dabbobin da za su rayu a cikin mutane. Wa min sha'ani hazal haiwan kasratu dukhulihi fil buyut. Malaki cewa yana daga cikin sha'anin wannan dabba yawaita shigarta cikin gidaje. Sannan wa malamasatuhu lil mata, tana yawan shafar abubuwa na jin daɗi na mutane, ma'ana abubuwan da ya shafi abubuwan da mutane suke amfani da su. Yanzu ka ganta a nan, yanzu ka ganta a nan, yanzu ka ganta a nan, har ɗaki, har kan gado, ba inda ba ta shiga. Wannan yana daga cikin abin da aka sanya cewa wannan dabba tana daga cikin dabbobin da suke yawaita shiga gidaje da kuma shafar abubuwan amfanin mutane, wal furush, da shimfiɗu, wal ashkasu wa ghairu zalik, da ma mutane sukan zo ta kwanta jikin mutum, ta shafi mutum da makamancin wannan. Wasu sahabatu radiyallahu an sa'alun nabiyya sallallahu alaihi wasallam anil hirra. To saboda haka sahabbai, Allah ya da su, suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam akan ita wannan magen, ya'ani hukumu mulamasatuhu ko hukumu mulamasuhu alhirra, ya'ani ma hukumu a talamusuhu alhirra. Suka tambaye shi menene hukuncin shafar da magen za ta yi wa mutum, ko kuma a'a, shi shafar da zai wa ita wannan magen, au tada'uhu, ko kuma inda za ta taka ita magen, shin wannan wajen ya zamto mai najasa ko ba shi da najasa, au tashrabu minhu min alma, ko kuma abin da ta sha daga gare shi na ruwa, kamar mage ta tsoma baki a cikin wani ruwa ta sha, to shin wannan ruwan ya lalace, wannan ruwan ya zamto ba shi da tsarki, au nahwi zalika, ko makamancin wannan. Ma hukumuhu, menene hukuncinsa? Ai min haisu tahara aw najasa, ana tambaya akan ɓangaren abin da ya shafi tsarki ko najasar wannan ruwa. Ruwan da mage ta sa baki ya lalace, kamar yadda idan kare ya sa harshensa a cikin ruwa ya lallage ya sha, ruwan yake lalacewa har aka ce a wanke shi sau bakwai da ƙasa. To wannan ya yake abin yake? Na 118. To ana tambaya wannan cewa yana daga cikin cewa magen wannan ruwan da ta yi amfani da shi yana daga cikin mai tsarki ko kuma mai najasa. Fa ajaba alaihi salatu wassalam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da amsa cewa innaha laysat bi najisin, hakika ita fa ba mai najasa bace ita wannan magen. Sun ma'allala, sannan sai yake cewa innaha min ad-dawafina alaikum wa tawafat. Idan aka kawo hukunci, kamar misali a musulunci za a ce to an haramta muku kaza, to kuma za a kawo kwafin wannan makufan wannan, za a ce to an ce ka ku yi kaza, to dan da aka ce kan mu yi kaza, to kuma menene a madadin sa? To musulunci yana yin wannan. Kamar misali an ce kada ku sha giya, da aka ce to da an halatta muku sauran abubuwa, matuƙar dai wannan abun ba kayan maye ba ne, abubuwan da suke na halal sun fi giya ɗin yawa. Sannan aka ce kada ku yi zina, sai aka halatta aure. Kada ku yi kaza, kada ku yi sata, kada ku ci riba, ku je ku nemi kasuwanci, a yi kasuwanci da kuma samun riba. To a nan ma sai yake cewa to ita wannan magen ba mai najasa ba ce, ta kasance ne daga cikin masu kewayewa a gare ku da rayuwa a cikinku. Wal hadisi yadullu ala aslin shar'iyyin azim. Wani hadisi yana nuni akan wani asali na shari'a mai girma. Yadullu ala kamali hadha din, yana nuni akan kamala ta wannan addini, ma'ana cikar wannan addini. Ala wa huwa anna al mashaqqata tajlibu at-taysir. Wannan ka'ida ce ta malaman usul cewa haƙiƙa ƙunci yana janyo sauƙaƙawa. Ƙa'ida ce ta malaman usulul fiqh cewa abin da yake mutum zai shiga tsanani, ko idan mutum ya faɗa cikin wani tsanani, to akan sauƙaƙa masa. Kamar misali daga cikin misalin almashaqqatu tajlibu taysir, Aka ce mutum idan ya faɗa cikin ƙunci, ya je daji, ba abinci, ba ruwa, zai halaka. To sai aka ce idan ya samu mushe ya ci, idan ya samu jini ya sha, saboda me? Wannan mashakka ɗin da yake ciki za ta janyo masa sauƙa masa wannan abun. Da a rasa ransa ai gwanda ya ci waɗancan abubuwa, rasa ran mutum ya fi wancan. To sai aka ce ya yi amfani da wannan. To a nan ma sai aka ce almashaqqata, annal mashaqqata tajlibu taysir, kunci yana janyo sauƙaƙawa. Kamar misali ita magen aka ce mai najasa ce, to lalle za a shiga cikin kunci da kuma wahala wajen rayuwa da ita. Wa hadha min yusril shari'a wa samahatu hadha din. Wannan yana daga cikin sauƙin shari'a da kuma sauƙaƙawar addini. Almashaqqatu tajlibu taysir, fa huna alhiratu kasiratu dukul fil buyut wa malamasatul ashiya wa wata'ul mata' wa kasratun at-tanaqqul wal harkati. Yake cewa a nan ita wannan mage tana daga cikin abubuwan da take yawaitawa shine yawaita shiga gidaje da kuma shafar abubuwa da kuma taka abubuwa na mutane da ake amfani da su. Wa kasaratu tanaqqul wal harkat, kuma tana yawaita ciruwa daga nan wajen, daga nan wajen ta koma nan, daga wannan wajen ta tsalla nan, da kuma yawan motsi, ba ta zama kawai. Falau kanat najasatun, to lallai la shakka amru tathhiri ma talamasahu wa ma tada'uhu wa ma tashrabu minhu. Da ya kasance ta zamto najasa karan kanta ita wannan mage, to da al'amarin tsarkake abin da ta shafa ya kuntata, da kuma abin da ta taka ko abin da ta sha, da an sha wahala a wannan ɓangare. Sannan sai yake cewa au tal'aquhu min al-audiya, min al-audiya au iyakai min al-auyati, ko kuma abin da ta siɗe, abin da ta sa harshenta a ciki na daga mazubai, ta sha abu a ciki ko ta ci abu a ciki, to lallai da ta zamto mai najasa, da al'amarin ya kuntata, saboda ta iya zuwa ta sa baki a wani abu ma baka sani ba, tunda tana tare da kai a koyaushe, za ta shiga nan ta fita nan ta shiga nan ko ina, au gairi zalika ko makamancin wannan, la shaqqa zalika, da hakan ya kuntata ga mutane. Yace famin samahati shari'a wa yusru hadha ad-din at-tayassur. Hakika yana daga cikin sauƙin wannan shari'a da kuma sauƙin wannan addini shine sauƙaƙawa. Da abin da yake zai kunci ana sauƙaƙa shi. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, ba sanya kunci a gare ku a cikin addini ba. Wale haza qala, sai yake cewa innaha min ad-dawafina alaikum wa tawafat, wa ma kana bi hadha al-wasf yashqu 'ala an-nasi mulahazatuhu wa tanzifuhu wa tathiruhu fihi mashaqqatun zahira. Yace abin da ya zamto da irin wannan sifa, to lalle zai kuntata ga mutane wajen kiyaye wannan din da tsaftace wannan da tsarkake wannan, saboda mashaqqatun zahira, kunci ne wanda yake a zahiri inda aka ce mage tana da najasa. Wali haza shari'a fiha taysir. Saboda haka ya ce, saboda haka a cikin wannan shari'a a cikin ta akwai sauƙi. Shi yasa daga cikin hadisin Abu Huraira, yanda ya zamto an masa laƙabi da Abu Huraira, ma'ana baban wannan magen, saboda yanda yake yawan mu'amala da ita, har lokacin da za ta sha ruwa aka ga an karkato mata a cikin wani kwano ta sha, kuma aka yi amfani da shi. To sai aka kawo hadisin cewa an ji manzo Allah sallallahu yana cewa ba ta daga cikin dabbobi masu najasa. Sannan kuma akwai malamai ka'idar da suke bayarwa cewa duk dabbar da take namanta ya halatta, to wannan abin da yake yawunta baya zamtuwa najasa da sauran abubuwan da suke jikinta. Da kuma ita wannan magen za mu yi bayani nan gaba, akwai ƙa'idojin da suka kawo cewa akwai wasu dabbobin da ba najasa ba ne amma cin su kuma bai halatta ba. Akwai wanda najasa ne kuma amma cin su nan ma bai halatta ba. Kusan guda biyar aka raba su, za mu zo bayani insha Allah. Wa ma kana bi hazal wasaf yashiqu ala an-nas mulahazatuhu Wa tanzifuhu wa tadhiruhu fi mashaqqatin zahira, wa li hadha shari'a fiha tayassur. Saboda haka a cikin wannan shari'a akwai sauƙi. Wal mashaqqatu ya'ani ma yashaqqu 'ala an-nasi yassarun fi shari'a. Aka ce ishi kunci ana nufin abin da zai kuntata wa mutane, an sauƙaƙa shi a cikin shari'a. Walaysa fi dini ilhaqun nasi amran bi amrin fihi anat wa shafaqatun alaihim. Yace babu wani abun da yake a cikin addini wanda za a haɗar da shi ko a sadar da shi ga mutane, al'amari da ake, ma'ana al'amarin da yake a cikinsa akwai gajiyarwa ko kunci a gare su. Shine amran bi amrin fihi anat wa mashaqqatan alaihim, al'amarin da zai zamto ya gajiyar da su ko ya zamto ya kuntata a gare su, to babu a cikin addini. Bal dinu yusrun, sai dai addini abu ne mai sauƙi. Wa sayati ma'ana inda al-musannif hadisun yadullu ala anna al-asla, wa sayati al-kalamu alaihi yaqulu fihi. Yace da sannan insha Allah a tare da mu zai zo a magana wannan musannifi, ma'ana wanda ya wallafa wannan littafi, hadisun yadullu ala hadha al-asl, hadisin da yake nuna akan wannan asali, kuma da sannu zai zo zance a kansa. Ya ƙulu fihi, yana cewa inna dina yusrun, ko hakika addini mai sauƙi ne. Yace insha Allah ana nan za a zo bayani akan wannan hadisin shi ma. Wa huwa yusrun fi aqaidihi wa fi ibadatihi wa fi ahkamihi. Shi fa addini mai sauƙi ne a cikin abubuwan da ya samu aqaidihi, abin da ya shafi aqaidi, aqidunsa. Aqidun musulunci abubuwa ne da suke masu sauƙi. Idan ka bibiye su za ga abin da musulunci yake so ka ƙudirce na aƙida abu ne mai sauƙi wanda kowa zai iya, wanda kuma a cikin wannan aƙida ɗin ta musulunci abubuwa ne wanda suke sukan gyara rayuwar mutum da kuma addininsa gaba ɗaya. Domin abin da yake ginshiƙi shine aƙida, ka san Allah ɗin da kuma yanda za ka bauta, kafin ma ka san yanda za ka bauta masa. To shi yasa aka ce a gyara zuciya, a tabbatar da aƙida a cikin zuciya. Aƙida tsoron Allah, aƙida wanke zuciya da tsaftace zuciya daga dukkanin datti da saƙo da shirka da abubuwa marasa kyau. To idan aƙida ta tabbata a cikin zuciya, ba abin da wannan mai aƙida ba zai iya karɓa ba na saƙon musulunci. To wannan shine ginshiki, shine asali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura Mu'az bin Yaman, ma'ana Mu'az bin Jabal zuwa Yaman. Yace zamto falyakun awwal ma tad'um ilaihi shahadatu Allah ilaha illallah. Ya zamto farkon abin da zaka kirawo su zuwa gare shi shine shaidawa da Allah da manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine matakin farko in ka je da awa gare su. To idan suka karɓi wannan imanin ya tabbata a cikin zuciyarsu, komai kuma za su yi maraba da shi, za su karɓi komai saboda wannan imanin ya tabbata a cikin zuciya. Daga nan kuma sai aka ce ka umarce su mataki na biyu da sallah. Summa sai ya ce fa akhbiruhum anna Allah aftarada alaihim khamsa salawatin fi yawmin wa layla, cewa Allah madaukin sarki ya fallanta salloli guda biyar fi kamsin a kamsin wa laila kenan, ko fi yawmin wa laila, a rana a tun daga safiya kenan har zuwa dare za su yi salloli guda biyar. Don wannan sallah ɗin takan tsarkake mutum, ta sanya masa nutsuwa, ta hana shi alfasha, ta gyara halayen mutum in dai ana yin ta yadda ya kamata. Inna salata tanha anil fashai wal munkar wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Sallah tana hana alfasha da munkari matuƙar an kiyaye ka'idojin da yake cikin wannan sallah. In dai aka kiyaye ta, takan ƙara imani da kuma gyara halaye da tsarkake ɗabi'u. Sai ce wa fi ibadatihi, da kuma abin da ya shafi ibadunsa, addinin musulunci, ibadun da aka kawo, ibadun da suke ciki suna da sauƙi. Idan ka shiga cikin kunci ko wahala to ba musulunci ba ne. Wa fi ahkamihi, sannan a cikin hukunce-hukuncen musulunci nan ma akwai sauƙi. Wa hazal hadisu misalun li yusruddin, ya ce wannan hadisi misali ne da yake nuna sauƙin addini wa samahati addin, da kuma sauƙaƙawar addini. Falamma kanatil mashaqqatu huna zahiratun, to a lokacin da kunci ya zamto a nan ya bayyana, Ja'atu shari'atu bitaysir ko, saboda haka sai shari'a ta zo da sauƙaƙawa. Tun daga mashakka ta bayyana, to kuma sai shari'a ta kawo sauƙi, mafita, cewa idan mage ta kaza ta kaza, menene mafita? Sai shari'a ta zo ta kawo sauƙin wannan al'amari. Wa haza wadihun fi ta'alilin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan al'amari ne wanda yake a fili cikin bayanin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Kala, sai ya ce innaha laysat bi najisin, haqiqa ita ko wannan magen ba mai najasa bace. Innaha min ad-dawafina alaikum, haqiqa ita tana daga cikin masu kewaye a gare ku, mazan su kenan, wa tawafat na mata kenan. Wal hadisi yadullu ala anna al-hirrata tahiratun laysat bi najasatin. Hadisin yana nuna cewa haƙiƙa ita mage tana da tsarki, ba mai najasa bace. Iza lamasat al-ashiya aw al-mata, idan ta shafi abubuwa ko wasu abubuwan amfani, to wannan ma dai bai zamto mai najasa ba. Sannan wa qala ahlul ilmi, ma'abota ilimi suke cewa a inna ma kana ma dunaha min al-haywanat wallazi yakunu hukumuhu ka hukumiha fa innahu misluha. Yake cewa ma'abota ilimi malamai sun ce abin da ya kasance kuma bayan mage, abin da ya kasance wani abu wanda ma magen ba daga cikin dabbobi, wallazi yakunu hukumuhu ka hukumiha, to hukuncinta zai zamto kamar hukuncin wannan magen ne. Zai zamto fa innahu misliha, zai zamto kwatankwacinta ne. Laisa bi najisin, shi ma ba mai najasa ba ne. Yani ma la masahu min al ashiya'i fa huwa tahirun. Ana nufin abin da suka shafa wannan shi ma daga cikin abubuwa yana daga cikin abin da yake mai tsarki. Magana da ake a nan shine cewa duk wasu dabbobi da suke kuma bayan mage, to su ma za a iya sanya su a cikin wannan hukuncin magen, sai dai waɗanda aka togace cewa da kaza da kaza najasa ne, kamar yadda mun wuce a baya da kuma wanda za mu zo a nan gaba. Sai ya ce wa yaqsimu ahlul ilm alhaywanat min haythu tahara wan najasa ila aqsam. Ma'abota ilimi malamai suna kasa dabbobi ɓangaren tsarkinsu da ɓangaren najasarsu, ma'ana wannan dattin nasu, najasarsu, zuwa kashi da yawa. Daga cikin kashin da aka kawo cewa wannan dabbobi masu tsarki ne, wannan dabbobi masu najasa ne, na farko shine haza ahaduha, na farkon su shine alhirratu, mage, bahiratun hayyatun wa najasatun maitatun. To shine ka'idar da suka kawo. Mage tana da tsarki idan tana raye, amma najasa ce kuma idan ta mutu. In ta mutu ta zama mushe, ta zama najasa. Iza matat fahiya najasatu, idan ta mutu to ta zama najasa. Wannan shine ka'idar da ya kamata a lura da ita. Idan tana raye tana da tsarki, in ta mutu ta kuma najasa. Wa qismun akhar min alhayawanat, wani ɓangare na daban kuma da suka kawo na wannan dabbobi shine bahirun hayyan wa mayyitan. Dabba ce wacce take a raye mai tsarki ce, a mace ma mai tsarki ce. Wala tahilluhu az-zakatu. To amma kuma yankan da za a masa ba zai halatta a ci shi ba. Wannan dabba din gashi dai mai tsarki ce a raye, mai tsarki ce bayan ta mutu, amma a yanka kuma a ci wannan bai halatta ba. Wala yahillu akaluhu, cin wannan dabba bai halatta ba. Wa hiya min al-hasharati allati laysa laha damun sa'ilun, shine daga cikin ƙwarin da ba su da jini wanda yake gudana, ƙwarin da zaka same su a cikin su babu jini, balantana an ka yanka su ko ka kula su ba za ka ga wannan jini ba. To wannan suna da tsarki a raye, sannan suna da tsarki a me a mace. Kamar me kenan? Shine kamar kuda ko kamar kuda. Saboda mai hadisin Abi Huraira ko radiyallahu an, wanda ana sukan sa ba akan hadisin cewa manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa idza waqa'a zubabu ku fi sharabi ahadikum falyagmisu summa yanzi'u. Idan wannan kuda ya fada cikin abin shan ɗayan ku, to ya dilmiya shi gaba ɗaya sannan ya tsame shi. Domin me? Yana fadawa da fuffuke ne wanda yake da cuta. In ya fada da cuta yake fadawa, ɗaya kuma fuffuken shine maganin wannan cutar. Sai aka ce idan ka tsumbula shi a ciki ka dilmiya shi gaba ɗaya, ka tsame shi, ya sa ma cuta, ya sa ma maganinta, to sai ka cire sai ka yi amfani da shi. To wannan kaga shi ma baya daga cikin najasa kenan ko. To shine dabba wannan ƙwarin da suka zamto ba su da jini wanda yake kwarara ko yake gudana a jikinsu. Fa hazihi tahiratun hayyatun wa mayitatun.
Irin waɗannan dabbobi suna da tsarki a raye, haka kuma a mace ma, walakin na hala la yahillu akluha ko, sai dai cin su baya halatta. Sannan wa qismun akhar min al hayawanat, wani ɓangare na daban daga cikin dabbobi, huwa najisun hayyan wa maitan, wannan dabba najasa ce a raye haka ma a mace. Wa haza mislul kilab kenan ko, kamar misalin karnuka, wal khanazir, da kuma abin da yake aladu, alade haramun ne cinsa da kare, wasiba, da kuma dabbobi masu fiƙa wanda suke farauta, su farauto wa kansu abin da za su ci, da kansu suke farauta su samu abin da za su ci. To irin wannan hadisai sun tabbatar da cewa cin su baya halatta. Aka ce najisatun hayyatun wa maitatun, waɗannan dabbobi najasa ne a raye ko a mace. Wa qismun akhar min al hayawanat, sai ɓangare na gaba daga cikin dabbobi da aka kawo, bahirun hayyan, wannan dabba tana da tsarki a raye, wa yahillu bizaka, kuma yana halatta ta hanyar yankawa. Aka ce azzaka tsarkakewa, dabba ana tsarkake ta ne ta hanyar yanka, ana ambata Allah bismillah Allahu akbar a yanka, to wannan jinin da yake gudana kansa lafiya ce. Akwai binciken da aka tabbatar da wannan kamar yadda muke faɗa. To aka ce wannan dabba idan tana raye zai zamto mai tsarki ce, kuma ya halatta, yana halatta in aka yanka a ci. Wa yahillu akaluhu, cin wannan dabba din yana halatta. Mislu bahimatul an'am, kamar misalin dabbobin ni'ima gaba ɗaya da Allah ya faɗa, thamaniyat azwaj min al-ba'n ithnaini wa min al-ma'az ithnaini zuwa ƙarshe. Shine tun daga ɓangaren abin da ya shafi taguwa da raƙumi kenan, sai sa da saniya, tinkiya da rago, akuya da ɗan akuya, to su ne thamaniyat azwaj ko. To wannan ya halatta suna raye suna da tsarki kamar yadda na faɗa. Dabbar da ake ci, malamai sun faɗi wannan, duk dabbar da ake cin namanta tana da tsarki, duk abin da zai fita daga cikinta ba najasa ba ne. Kamar raƙumi, kaga har fitsarinsa shi ma wannan ba najasa ba ne, ana iya amfani da shi ma a sha a yi magani da shi, wannan an tabbatar da wannan a musulunci. To kaga sai aka ce ya halatta wannan dabba mai tsarki ce a raye, sannan kuma za a iya yanka ta a halatta cinta. Su ne kamar wannan dabbobin ni'ima da ake amfani da su. Wa ma ubiha min as-sit, wa ma ubiha min as-saidi, da kuma abin da aka halatta na daga abubuwan da ake farautowa. To kaga su ma wannan sun halatta idan aka yanka su suna raye suna da tsarki, haka in an yanka za a iya ci. Wa qismun akhir, sai ɓangare na ƙarshe, khamis kenan, ɓangare na biyar daga cikin dabbobin da malamai suka yi magana a kansu shine wa huwa ma huwa tahirun hayyan wa maitan, a zukiya aw lam yuzaki, shine dabbar da ta zamto mai tsarki ce tana raye haka ma a mace, ko an yanka ko ba tsaftace ba, ma'ana aka ce zukiya ko an yanka ko ba a yanka ba, wannan ya halatta za a iya amfani da shi. Aw lam yashtarit fihi zakka, ko kuma dabbar da ba a sharɗanta cewa dole sai an yanka ta ba. Wa haza mislu hayawanatul bahar kenan ko, kamar misali dabbobin da suke na ruwa kamar kifi misali, wal jarat da kuma fara. Hadisi ya tabbata cewa uhilla lana maitatani wa damani ko, fa amma damani sai ya ce me adhali wal kabt, wa amma maitatani sai yake cewa al jarad wal hut ko. An halatta mana wasu abubuwa guda biyu matattu da jini guda biyu. Jinin da aka halatta guda biyu shine hanta da sefa, wannan jini ne tsagwaro a cikinsu in ka yanka, to amma musulunci ya halatta. Sannan aka ce matattu guda biyu shine kifi da fara. Kaga ba yanka su ake ba, kifi ina ba za ka iya yanka shi ba, santsin ma ina za ka iya yanka shi, sai dai a kama su a yi su ɗin wannan kifin a zuzzuba a cikin kwanduna ya mutu a zo a yi amfani da shi. Haka fara ita ma buge su ake a zo a yi amfani da su. To aka ce waɗannan dabbobi suna daga cikin dabbobin da ba a sharɗanta dole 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 sai an yanka ba. Sannan kuma idan aka kama su za a iya amfani da su, kamar wannan haiwanatul bahar kenan, dabbobi na cikin ruwa gaba ɗaya kowanne. Sannan wal jarat da kuma fara. Fa hazihi aqsamul hayawanat, waɗannan su ne kashe-kashen dabbobi. Wa qad arafna fi ma yata'allaqu bil hirra annaha tahiratun, ya ce hakika mun sani cewa abin da ya shafi Wannan mage hakika tana da tsarki. Wa anna hukuma shari'a fiha, hakika kuma ma'ana hukuncin shari'a a cikin wannan ɓangaren abin da ya shafi mage, ya dullu ala yusruddini, yana nuni akan saukin addini. Wa anna ma yalhaqul ibada fil mashaqqati mana miyassarun fi dinillahi jalla wa ala. Hakika abin da yake haɗuwa da bayi na kunci, to an sauƙaƙa shi a cikin addinin Allah maɗaukin sarki. Walam yukallifu Allahu ibadahu bima fihi mashaqqatun alaihim. Allah maɗaukin sarki baya kallafawa bayinsa abin da yake a cikinsa akwai kunci a gare su. Ma ja'ala Allahu subhanahu wata'ala fi hadha ad-dini min haraj. Allah maɗaukin sarki bai sanya a cikin wannan addini wani kunci ba. Wa qala an rasulihi alaihi salatu wassalam, Allah maɗaukin sarki ya faɗa akan manzansa sallallahu alaihi wasallam yake cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Haƙiƙa manzo ya zo daga cikin ku, min anfusikum, jinsin ku, mutum ne, sannan yana jin yaran ku, kuna jin yaransa, sannan kuma yana zamto a cikin tsatsan kuma ya zo. Min anfusikum, ba a turo muku mala'ika ba, ba a turo muku wata halitta daban ba wanda za ku iya fahimtar su cikin sauƙi. Sai aka samu mutum irin aka ba shi saƙo, aka ce azizun alaihi ma anittum, abin da ya kunci a gare ku, abin da ya tsanani a gare ku, yana takura, yana jin ba daɗin wannan, yana tsananta a gare shi. Abin da zai zamto ya tsananta ga al'umma, annabi baya so sallallahu alaihi wasallam. Harisun alaikum, mai kwaɗayi ne a gare ku, bil mu'minina ra'ufur rahim, ɓangaren abin da ya shafi mu'minai kuma mai tausasawa ne, mai jin kai a gare su. Yace wa ma'ana azizun alaihi ma anittum la yukallifu wa la ya'muru mimma fihi anat wa ma fihi mashaqqatun, wa hadha min fadlillahi alaina bi hadha ad-din al-mubarak. Yake cewa azizun alaihi ma anittum, abin da ake nufi shine baya kallafawa, baya umarni da abin da zai zamto a cikinsa akwai gajiyarwa ko akwai kuntatawa a cikinsa. To wannan fa yana daga cikin falalar Allah a gare mu da wannan addini wanda yake mai albarka. Wannan shine a takaici abin da ya shafi wannan hadisi mai albarka. Mun fahimci wasu abubuwa ɓangaren abin da ya shafi hukunci na sauƙin addini a farko kenan. Wannan yana nuna mana addinin musulunci addini ne mai sauƙi a cikin dukkan abubuwan da zaka fahimta, zaka bincika na ɓangaren abin da ya shafi addini, zaka samu akwai sauƙaƙawa. Tun daga ɓangaren abin da ya shafi aƙida da mu'amalat da ibadat da ɓangaren abin da ya shafi rayuwa ma gaba ɗaya, zaka samu akwai sauƙi. Sannan wanda yake nuna mana cewa musulunci, abu na biyu da za mu fahimta kenan, ba abin da musulunci bai yi magana a kansa ba, komai an taɓa ɓangarensa. Hatta dabbobi kaga wanda muke mu'amala da su yau da kullum, ba a bar abin kara zuba ba, ba a bar shi cewa mutum ya yi ta kokwanto ya abin yake, shin mage idan ta taɓa kaza ko dabba kaza idan ta shafi kaza ko ta taka kaza, shin wannan ya zamto najasa ko ba najasa ba? Aka zo aka yi maka bayani dan a sauƙaƙa maka rayuwa, ya zamto kayi rayuwa cikin aminci da kwanciyar hankali da sauƙi. Sannan abin da za mu sake fahimta a cikin wannan hadisi shine a almashaqqatu tajlibu taysir, kamar yadda muka yi magana, malaman a usul suka yi magana cewa kunci yana janyo sauƙi a cikin musulunci. Idan zaka shiga kunci, zaka shiga halaka ko zaka shiga kunci da wahala, to akwai abubuwan da musulunci yake cewa ka aikata dalilin me a ceto rayuwarka ko kuma a fitar da kai daga cikin wannan kunci da zaka iya faɗawa. Wanda sai yake nuna ashe musulunci da ma'ana musulunci yana nuna a sauƙaƙa mutane. Allah da kansa ya sauƙaƙa bayansa, Allah da kansa ya tausaya bayansa. To kaga min babi aula a ce a tsakaninmu muna tausaya junanmu. Allah mai tausayi ne, Allah mai rahama ne, Allah mai jin ƙai ne. Da haka yana son wannan sifa ɗin. Bayan sa sifantu da wannan rahama ɗin da tausayin da jin ƙai, to sai Allah sai ya taimake ka. Amma yanda aka ce kana ƙuntata mutane, kana tsananta mutane, to kuma Allah baya son wannan. Allah ya ce ku sauƙaƙa bayansa, ka ƙuntata musu, to kuma kai ma Allah zai ƙuntata a gare ka. Sannan abu na gaba na ƙarshe wanda za mu fahimta a nan shine cewa addinin musulunci addini ne da yake tafiya da komai, kuma addini ne da yake yana tare da komai, bai bar komai ba. Shine abin da ake nufi a nan shine hatta ɓangaren abin da ya shafi dabbobi da za ka yi amfani da su, Sai da aka yi maka bayani, dabba kaza ta halatta ka ci namanta, dabba kaza bai halatta ka ci namanta ba, saboda me? A kare lafiyarka. Sannan a kare cewa dabban ma da zaka ci akwai ka'idar da ake bi, ka kirawo Allah wajen yanka ta, ka ce bismillah Allahu akbar ka yanka domin ka tsarkake wannan. Me shi yasa ake ce masa azzaka'u wajen yanka dabba, tsarkakewa, tsaftacewa, domin za ka tsaftace duk wasu cututtuka in aka yanka suna fita dalilin kwararar wannan jini. Sai aka ce dabbar da aka jefe ta da wani dutse ko wani katon abu, to wannan ba za a ci ta ba, ta zamto mushi, saboda mai jini bai fita daga cikinta ba. Dole a samu abu mai kaifi a yanka a zubar da jini, a yanka ta da wuƙa ko dutse ko wani abu da zai zamto ya sa jini ya fita, kuma an ambaci Allah wajen yanka wannan dabba, to sai a halatta maka cin wannan dabba ɗin. Wannan shine sauƙi na addini. Muna fata Allah maɗaukin sarki Allah ka shirye mu, Allah ka gyara halayenmu, Allah maɗaukin sarki ka shirye dukkanin al'ummar musulmai. A sharri da musiba da abubuwa da suke faruwa Allah ka yaye mana, Allah ka kawo mana ɗauki, waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama.